Mai girma memba, duk abin da ake buƙata a ƙaramar hukumar birni yayi tun da muke a ƙaramar hukumar birnin Kano da kewaye. Wannan ina faɗi da babban murya, ni nake faɗi. Ba mu taɓa ɗan majalisa mai kishi, mai aiki, mai taɓa ko ina da ina kamar Injiniya Sagiru Ƙoƙi ba. Ko matan da suka bi su kamfen da yawa auren suke buƙata. Isa na ce musu yanzu mata wadda take zance su ɗaya a sati, to yanzu ta ƙara. Namijin da ake kiransa ya fito ya zuƙe, to yanzu ya fito. Ɗan ƙaramar hukumar birnin mazaɓu 13, in Allah ya yarda memba zai yi wannan aure na 'yar gata. Ba wanda ba son aure, ai duk ɗan aure yana so ya aure.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Sunana Hamidan Tanko Alasaka, kwamanda na Hizba na Kano Municipal kuma shugaban kwamitin auren 'yar gata na mai girma gwamna a matakin ƙaramar hukumar birnin Kano da kewaye.
Babban kwamanda, da me ake tafi?
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala sakin da iraya nuna mana wannan lokaci. Na zo wannan gida ne in tunasar ko in gaya wa al'ummar ƙaramar hukumar birni mazaɓu 13, musamman mata da zawarawa da samari. Mai girma memba Injiniya Sagir Ibrahim Ƙoƙi, Allah ya saka masa da alkhairi. Tun kafin a yi zaɓe muna yawan kamfen mazaɓu 13, muna door to door. Ya juyo ya kalli mata yadda suke bin sa a baya, suka taya mu wannan yaƙin neman zaɓe. Ya gaya mana cewa in Allah ya yarda, in Allah sa kai ga gaci, zai yi auren 'yar gata a matakin ƙaramar hukumar birnin Kano da kewaye. Memba ya yi aikin da ake so, Allah ma yake so, manzon Allah yake so. Domin an ce a gaggauta kau da abubuwa guda biyu: mutuwar da aka yi a gaggauta yi mata jana'iza, da mace da ta balaga a gaggauta aurar da ita. Mai girma memba bayan an yi zaɓe ya yi nasara, mun je yi masa Allah ya kama, Allah ya sa ya gama lafiya. A ofis ɗinsa ya sake gaya mana cewar auren nan na 'yar gata a matakin ƙaramar hukumar birni zai yi shi. To na zo ne zan gaya al'umma ƙaramar hukumar birni mazaɓun 13 a zama cikin shiri. Mai girma memba yanzu ya yunƙuro abubuwan da yake ta yi na alheri. Dama mai girma memba ya samu tarbiyya tun daga grassroots, ya samu yana mutum ne mai addini kuma ɗan dangi mai kuma kishin addini. Mai girma memba yanzu shirye-shirye sun yi nisa na wannan aure na 'yar gata a matakin ƙaramar hukumar birnin Kano da kewaye.
Yaya tsarin shi wannan aure yake?
Tsarin wannan aure, mai girma memba da yanzu shi muke jira kafa kwamiti, domin ya yunƙuro. In an kafa kwamiti za a zo a tantance a ƙaramar hukumar birni Islamic Center Kano Municipal. Za a matakin lafiya, matakin abubuwa wanda addini iya yadda a ɗaura aure. Ba aure wala nikaha illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidai adalaini. Za mu nemi su shahidai su zo an fara shirye-shiryen auren, sadakin kuma za mu memba ne zai bayar.
Wai to shi wannan aure da za ku ƙaddamar gama gaba ɗaya ne kowa da kowa, ko kuma iya 'yan tsarin ku kawai kuke gayyata a cikin wannan?
Shi aure ai sunnan manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah ya ce maragiba sunnati, wanda duk baya son aure falaysa minni, baya tare da ni. Babu siyasa ko ɓangaranci a aure. In an tashi al'umma ƙaramar hukumar birni mazaɓu 13 za a kira wani i cancanta ya tsallake sikirinin na lafiya da sikirinin na gurin zama da sikirinin na cancantar auren da dukkanin abin da za a yi, za a yi masa aure a matakin ƙaramar hukumar birnin Kano da kewaye.
Kafin mu zo ɓangaren aure, ba ka ganin cewa al'ummar ƙaramar hukumar birni da yake wakilta a majalisa kamar yanzu ba aure ne a gabansu ba, duba da akwai matsaloli da dama da suke damunsu wanda suke ganin su ya kamata a kawar musu, ba wai zancen a zo batun yi musu aure ba?
Kafin baka amsa auren, mai girma memba, duk abin da ake buƙata a ƙaramar hukumar birni yayi tun da muke a ƙaramar hukumar birnin Kano da kewaye. Wannan ina faɗi da babban murya, ni nake faɗi. Ba mu taɓa ɗan majalisa mai kishi, mai aiki, mai taɓa ko ina da ina kamar Injiniya Sagiru Ƙoƙi ba. Komai ake buƙata a ƙaramar hukumar birni, aikace aikace, ido yana gani, hannu yana taɓawa, ƙafa tana takawa. Ko ina memba ya karaɗe da ayyukan alkhairi. Ba sai na faɗi abubuwa da yawa ba, ga su nan su rabon tallafin kayan abinci, rabon mashina, gine-ginen makarantu, gine-ginen masallatai, ga su nan abubuwa da yawa. Kuma shi aure da ke ganin sa, ai na faɗa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ma'ashara shabab man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj. Babu wani abu da yake hana ai aure. Duk abin da ka sani aure sunnar manzon Allah ce, babbar sunna ce ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ko matan da suka bi su kamfen da yawa auren suke buƙata. Isa na ce musu yanzu mata wadda take zance su ɗaya a sati, to yanzu ta ƙara. Namijin da ake kiransa ya fito ya zuƙe, to yanzu ya fito.
Ɗan ƙaramar hukumar Birni mazaɓu 13, in Allah ya yarda memba zai yi wannan aure na 'yar gata. Ba wanda ba son aure, ai duk ɗan aure yana so ya aure.
Me saƙonka na ƙarshe?
Saƙo na ƙarshe, ina kira da mai girma memba, Allah ya saka masa alkhairi, Allah ya ji kan hajjiya. Kuma saƙona na biyu, majalisar mu na jiha, Injiniya Sarki Aliyu Daneji, shi ma yana ta aikace aikace, yana ta bada empowerment a dukkanin mazaɓunmu na cikin ƙaramar hukumar Birni. Kuma za a yi zaɓe yanzu a matakin jiha gaba ɗaya. Muna addu'a Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari masu ƙaunar al'umma, masu kishin al'umma. Kuma ina kira da dukkanin 'yan ƙaramar hukumar Birni da kewaye da a ci gaba da fatan alkhairi, Allah ka mana shugabanni na gari. Kuma saƙo na ƙarshe da hukumar ta Hizba ta jihar Kano, musamman mai gidanmu Darakta Janar Alhaji Abba Sa'idu Sufi Ɗan Batta, mutumin kirki, yana kulawa da mu, yana shiga cikin al'amuran mu, Allah saka masa alkhairi, Allah ƙara hajjiya lafiya. Dukkanin shugabanninmu, musamman shi babban kwamanda da Darakta Janar da DCG da kuma ita DCG da Khadija, Allah saka masa da alkhairi. Wannan shi saƙona na ƙarshe da al'umma ƙaramar hukumar Birni.